Ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'adai TV, ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa. Haka zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora. Aha.
Wani? Me ya faru ne haka? Na ga kin zo na tun da kika zo na ba abin da ya kai ki. Kike damun ki?
Baby, amma dai sanin kanka ne cewa ina son ka ko. Kuma kama ka san ina matuƙar ƙaunar ka a rayuwata, shi yasa ma na aure ka. Amma ni na kasa yarda da cewa anya kana sona kamar yadda nake son ka kuwa.
Haba uwar gida. Haba uwar gida ran gida. Duk duniya nan ina da wanda ta fi ki ne. Sanin kanki ne fa. Duk duniyan nan ba ni da wadda zan iya kallon ta na ji daɗi in ba ke ba. Kuma wallahi ni karan kaina ba na jin daɗi in har kina faɗar irin waɗannan maganganun a cikin raina.
Amma ba na jin daɗin hakan. Kawai dai zuciyata ce tana ke ta raya min ciwon kamar baka so na yi kamar yadda nake son ka.
To ki kwantar da hankalinki. Ni ma ina son ki, ina kuma ƙaunar ki fiye da yadda kike so na a cikin ranki.
Haba da baby, kar ka sa fa in je in kwanta in kasa yin bacci.
Za ki baccin ki har da mai shari ma.
To shikenan, Ubangiji Allah ya tsare min kai ya kare min kai a duk inda kake. Kuma Ubangiji Allah ya sa a naɗa ka shugaban sojojin Najeriya. Alfarmar Sayyidu Sadat.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin sweetheart.
Ka ci abincinka na dakatar da kai.
Ke ma ya kamata ki ci.
To shikenan.
Ina ganin ni zan yi ƙoƙari in fita ofis.
Baby, ni fa ina da magana da
To, magana kuma? Shikenan, ina jin ki matata ta kaina. Faɗi maganar ki.
Wai dan Allah dan Annabi laifin ne na maka ne a cikin gidan nan? Na kasa gane gabanka da bayanka. Gaba ɗaya ka riga ka sauya min. Baka bani lokacinka. Bani da wani cikakken lokaci naka a rayuwata. Baka dawowa gidan nan da wuri. Idan ne maka magana ka ce min aiki. Dan Allah dan Annabi in wani abu ne maka ka faɗa min sai na gyara, ba wani abun ba ne a ciki. Sai na baka haƙuri. Amma gaba ɗaya ka bi ka sauya min gidan ma duka ya daina yi min daɗi. Saboda sanin kanka ne bana iya jure rashin ka ko da daidai da minti ɗaya ne a cikin rayuwata.
Haba Fadila. Yasa kike faɗan irin waɗannan maganganu marasa daɗin ji? Ya ke cewa ban da lokaci. To yanzu in ban da abin kin ban baki lokaci ba, a tunanin ki wa zan ba lokaci Fadila? Wani lokaci ne zaki ce ba na baki, wace irin kula ce ban baki ba?
Kawai dai kana gaya min wannan zantukan ne, amma gaskiya ba haka ba ne, saboda bana sanin lokacin da kake fita, haka bana sanin lokacin dawowarka. Ba fa ka tashi dawowa cikin gidan nan sai ƙarfe 1 dare, wani lokacin ma sai 2. Sannan idan na zo inda kake ka dinga guduna kana ce min kana aiki ko kana wani abu, uzurinka na yau daban na gobe daban, ta ya za a yi hankali na ba zai dinga tashi ba? Idan har ba gurin wata kake zuwa ba to ina kake zuwa?
Subhanallah, haba Fadila. Haba Fadila, zargina kike yi? Ta ya zan iya haɗa soyayyarki da wata ƴa mace? Kar ki manta. Na fi miki alƙawari daga ke babu wata. Kaɗai ce matata. Kuma da ke zan kasance, da ke zan yi rayuwa Fadila.
Ni fa kawai ka daina min daɗin baki, kama daina gaya min daɗaɗɗen kalamai saboda ka yaudaran min zuciyata. Alhalin ka san har cikin ranka ba haka ba ne ba. Kawai kana riga kana tsara ni ne, amma wannan maganar da kake faɗa ba gaskiya ba ne.
Gaskiya Fadila kin bani mamaki. A iya tsawon zamana da ke ba taɓa tunanin irin waɗannan maganganun za su iya fitowa daga bakinki ba. Yake so ki ce min, to bari ki ci, zan iya aikata komai a kanki. Kuma na yi miki alƙawarin zan iya aikata kowane irin laifi, ko da zai jawo sanadiyar rashin aikina. Wani laifi ne wanda ya fi kowane laifi girma a faɗin duniyan nan? Ca nake kisa ne kawai. Fadila, na miki alƙawarin zan iya kashe mutum ko da na kusa da ni ne, in dai akan soyayyar ki ne.
Subhanallah, dan Allah ka yi haƙuri ka bar zancen nan. Wani irin kisa kuma?
Mamaki kike? Ke dai ki addu'a. Allah Ubangiji ya kau da ɓacin rai. Zan fita.
Allah ya kiyaye sai ka dawo.
I'm so sorry baby, na barka a tsaye, ka yi haƙuri. Ah, me gadi?
Allah ya jaja.
Baby ai. Yawa, dala ɗauko mana kujeru ka ajiye mana.
An gama hajiya. In kina gidan nan hajiya, da miya nake ci, amma in baka nan sai fara da mai. Yanzu ma shayi nake kama ba madara.
Gaskiya baby kana ji da ni. Baby, yanzu daga saukanka sai zuwa guri na?
Eh, karki ma ina sauka a land, ban ko gida ban karasa ba sai da na ce sai na zo na ga wannan kyakkyawan fuskan naki.
Gaskiya baby ina masifar son ka, gaskiya ina godiya da yadda kake ji da ni nan. Ubangiji Allah ya ban mu tare. Sorry baby, na cika ka da surutu, ko ruwa ban kama ka sha ba. Ya haƙuri, barin jin.
No, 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 kake damu, kin san gida ana jira na, ya kamata a ce na je su ma sun ganni, amma ki bari na zuwa na zan je har falo in gaishe da hajiya ko?
Nan Allah.
Da fatan dai lokacin da na bar ƙasa ba kya kula kowa, kin san ina da kishi. Dan ina so insha Allah zan aiko iyayena sai a yi magana ko?
Baby, kula kuma ta ya za ina kula wani ga kanan farin ciki na rayuwa ta gaba ɗaya? Ba fa zan iya rayuwa idan babu kai ba. Ni ba ni da wani a cikin rayuwa na bacin kai kaɗai.
To masha Allah, na gode. Kin ga wannan murmushin naki kai ya hana ni tafiya, yanzu ina so zan tafi, za a kai ni zan je in gaida hajiya. Babban yaro.
Ranka daɗe.
Wallahi yau wannan abin ya al'amarin nan ya bani mamaki. Yarinyar nan tun ina America muna video call, muna waya da ita. Amma kalaman da ta gaya min tun da nake bata taɓa gaya min kalmar da ta gaya min irin yau ba, shine abin yake ta bani mamaki.
Ranka daɗe, ni kaina na yi noticing ɗin haka. Saboda gaskiya duk yanda muke zuwa da kai, ka duba yanda muke zuwa akai akai haka. Amma ban taɓa ganin murmushi da fara'a irin na yau yanda na gani a fuskanta ba.
Wai kana ganin anya anya babban yaro ba wata a ƙasa kuwa?
Eh to oga, wannan shawara guda ɗaya ce wadda ni kaina da ita nake amfani idan na ga abubuwa sun rincaɓe min. So yanzu abin da ya kamata a ce ka yi shine, saboda ka san su mata ne yanzu da sun ga kana da ɗan abin hannu haka, kuma gashi yanzu kai kana da kuɗi, mahaifin kana da kuɗi, ku attajirai ne. So za ta iya fakewa ɗan abin da yake a hannunku ta bi ta yaudare ka. Yanzu idan har kana so ka gane cewa yarinyar nan tana yaudarar ka ne ko ba ta yaudarar ka, samun lokaci za ka yi mu zo mu yi mata zuwan bazata. To a haka ne za mu gane tana son ka ko ba ta son ka.
Kai, gaskiya babban yaro kanka yana ja. Gaskiya kasancewa bani wannan shawarar, idan muka koma kana da kyautar 100,000.
Allah ko Alhaji.
Insha Allah.
Ƙara lafiya.
Yanzu yaushe ya kamata mu zo?
Eh ranka daɗe, ai ko da yaushe ka sa rana ni ina free ai.
Shikenan, ka bari yanzu idan na je gida na huta zuwa jibi haka sai mu zo.
Ba damuwa.
Yayi ko?
Yayi.
Amma gashi ana zafi fa motar nan kuma, wai ko esin ta ya lalace ne.
Wallahi ranka daɗe, motar nan esin ne kamar gas ɗin ne yayi ƙasa.
Shine gaskiya. In za mu fita da Allah ka ɗauko wannan JL ta Alhaji.
To da ita za mu fito?
Insha Allah.
Ƙara lafiya.
Aha, ba kakka damu ba dai mun dawo ba.
Ba na son in ga kana cikin yanayin damuwa. Kai ka san ba na son in ga damuwarka. Damuwarka tana tayar min da hankali, Aminu. Me yake faruwa?
Wallahi kaka, ni ma tun da ya shigo na gan shi a cikin damuwa.
Kaka, ai dole ne ki dinga gani na a cikin damuwa. Tunda gashi ta kai ta kawo, talauci ne ma ike yi mana kaka gida a cikin garin nan. A ce abincin da za mu samu mu sa a cikin mu, kaka, babu. Kuma ni gashi kin san cewa ina da matsalar cin abinci. Idan ban samu na ci abinci ba, ƙwalsa ta tashi take. Yanzu in na faɗi, kaka, ina zan yi? Kuma shi wannan yaron da kike gani, maimakon tunda ni ba zan iya ba ni da yadda zan yi, ya zo mu haɗa kai mu taimaki juna, ba shi da wani aiki sai ɗauko mana magana. Ga ƙanwar mu ƴa mace, nan da ɗan wani lokaci za a zo a fara magana aure. To ba mu samu mun ci da cikin mu ba, ina za mu samu kuɗin da za mu samu mu aurar da ita? Kin ga kuwa ai muna cikin matsala. Dole ne ki dinga gani na a cikin damuwa, kaka.
Haba Aminu, kullum ina so ka riƙa kai zuciyarka nesa saboda halin da muke ciki. In Allah ya yarda, in Allah da Allah zai yaye mana wannan hali da muke ciki na talauci. Duk abin da ya zafi fa maganin shi Allah, kuma abin da ya zafi zafin ya zafi to sauƙin shi ya kusa zuwa.
Kaka, ba dole a yi haƙuri ba, ba dole a yi haƙuri ba. In ban yi haƙurin ba ma ya zan yi? In ma ban yi haƙurin ba, baƙin ciki ne zai zo ya haifar min da wata matsalar da ban san da ita ba. Ni yanzu ba ma wannan ba, kaka. Da akwai ɗan abinci a ɗaki, ki bani in fara ci, kin san ina da ulcer.
Ba abinci Aminu, amma insha Allah yanzu zaka ci abinci. Larai,
Na'am.
ɗauko kwano a ɗaki, ki tafi wajen ƙawata mai alale. Ki ce ta baki maganar da muka yi da ita, za ta bani bashin alalen nan, ki ce ta zubo miki kawo. Yanzu zaka ci abinci in Allah ya yarda. Na sha faɗa maka cewa ka rinƙa yin haƙuri, ka yi tawakkali, duk abin da ya zafi maganinsa Allah.
Da Allah ki.
To yaya?
Ke ce uwa zan faɗi wallahi. Ina wannan yaron ne?
Ai yanzu za ta dawo gidan ba nisa.
Wai ina wannan yaron ne?
Yo wa ya sani? Nan ya zo ya ɗauki zo ya ɗauki bal. Ka san da shi da bol kamar me yana can titi yana yi. Kaga irin ta ko? Kaga irin ta ko? Wani ya tsokalo. Wani ya tono a waje. Kai! Inna lillahi, Allah ka shirya min wannan da, Allah ka shirya min wa'annan ƴaƴa gaba ɗaya ya rabbul alamin. Kai! Allah ka shirya min yaron nan, Allah ka shirya min yaron nan. Alfarma annabi da alqur'ani, Ubangiji ka shirya min su.
Alo, alaikum salam. Alaikum salam.
Ina ya wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya? Lafiya lau.
Kaka ce ta aiko ni.
To.
Ta ce a bata alala.
To, shikenan. Ke kina ina? Zubo ina alal na 300. Ina inna?
Lafiyan ta ƙalau.
Madalla, ina ɗan ƙiriniyar gida?
Yana nan.
Allah ya shirya mana. To, gashi, ki gaida inna.
Za ta ji.
Yawwa.
A'a, Kande? Ke ce a nan?
Ni zuwa na mai magana da kai, ina so za mu magana.
To, magana lafiya, me ya faru? To Kandan, banda abinki, me zai hana ki bari in na zo gida ma yi magana? Kya biyo ni har gona?
Ni zuwa na mai magana da kai, ina so za mu magana.
To shikenan, ina jin ki, faɗa min abin da kike so ki faɗa.
Ni fa kullum son ka da ƙaunar ka yana ƙaruwa a cikin raina.
Allah Kande? To ai ni ban yi tunanin soyayyar tamu har ta kai haka ba. Kuma ai da sai ki bari in zo gida sai mu tattauna.
A'a, soyayyan ya wuce haka. To in zan tsaya jiran ka ne sai ka zo zan gaya maka. Ni Allah ne kaɗai ya san irin soyayya da nake maka, ni yanzu ma ka kawo in taya ka aikin.
To shikenan, babu damuwa. Yanzu dai kin ga ina aiki zaki tsayar da ni. Ki je, zan zo in same ki.
Ka yi min alƙawari.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, zan zo har gida in same ki sai mu yi magana.
Ka yi min alƙawari.
Kai, Kande, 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 Kande rigima.
Da Allah ina tambaya.
To, Allah ya sa na sani.
Gidan Alhaji Mudi mai gidan gona.
Eh, na san gidan Alhaji Mudi mana.
Mai gidan kaji.
Eh. Ai a sanin da neman ma shi kaɗai ne mai kuɗi a garin nan. To abin da za a yi, idan kika bi nan za ki ga gida ginin bulo, ba irin na ƙasa irin wa'annan ba. Nan ne gidansa.
To shikenan, na gode. To amma da Allah a nan kusa kake?
Babu damuwa. Dan nan garin ne. Nan gidan shine gidanmu.
Ok to. Gaskiya na ji daɗin kwatancen nan da kama. Bari in baka wani abu.
To babu da to na gode. Godiya.
Na gode.
Allah saka da alheri.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa. Haka zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora. Aha.